Kusan kwanaki 1000 suka kwashe suna dakon irin wannan rana. A ƙarshe sun haɗu da danginsu. Boko Haram ta sako 'yan mata 21 daga cikin 'yan matan Chibok da ta sace. Sun sami 'yanci bayan kwashe sama da shekaru 2 a hannun 'yan ta'addan Boko Haram. A ranar Lahadin da ta gabata, sun sake haɗuwa da danginsu a Abuja, fadar gwamnatin Najeriya.
Muna cike da farin ciki a daidai wannan lokaci. Ba mu tsammani cewa za mu gan wannan rana ba. Amma da ikon Allah har ya fitar da mu, yau muna tare da ku, muna cewa Allah mun gode.
Kwanciyar hankali da farin ciki ga wasu iyayen yayin da ragowar 'yan matan Chibok kusan 200 ke hannun Boko Haram har yanzu.
Ban tsammani cewa zan ga 'yata ba, amma da ikon Allah na ganta. Sauran da suka saura baya, bari Allah ya fitar da su lafiya, su zo mu gano su lafiya kamar yadda muka gan namu. Sannu, Allah ya bishe mu.
Lalatacciyar makarantar garin Chibok kenan da 'yan Boko Haram suka sace 'yan sakandare 276 sama da shekaru 2n da suka gabata. Su ɗin alama ce ta 'yan ta'adda masu kaifin kishin Islama a duniya. 'Yan mata da dama sun samu nasarar tserewa daga hannunsu. Abin da yasa ake fatan suna raye shine faifan bidiyo na farfaganda da Boko Haram ke nunawa kamar wannan.
Cikin sunan Allah.
Wasu daga cikinsu sun haihu yayin da suke tsare, wata ɗaliba ta kwashe tsawon kwanaki 40 ba tare da cin abinci ba. 'Yan matan sun rame kuma a firgice suke, sai dai waɗannan 21 yanzu suna tare da iyalansu. An samu nasarar sakin su ne da tallafin ƙungiyar agaji ta Red Cross da gwamnatin ƙasar Switzerland. Ƙungiyar Boko Haram a shirye take ta saki wasu 'yan matan 83, wani fata ga sauran iyali da suka daɗe suna fatan wata rana a sako yaransu su dawo gida.